Sirri ne na mallaka mai ƙarfi. Idan Allah subhanahu wata'ala ya azurta ka da son wata, ka rasa yadda za ka shawo kanta, ka rasa yadda za ka yi, gashi kana son ta, amma fa wannan lakanin yana da sharaɗi. In ka san ba auren yarinya za ka yi ba, to kar mata. Laƙani ne mai ƙarfi, laƙani ne mai ci, laƙani ne mai tasiri, mujarrabun ne, an jarraba shi, an ga yanayi. Ɗan uwa, idan kana so ka mallaki yarinya ko matarka ce a gidanka ba ta ma yadda kake buƙata, kana so ka mallake ta sai yadda kake so kai da ita, haka za ka yi da ita, sai yadda ka juya ta. To ga yadda za ka yi wannan aikin. Wato za ka yi alwala, za ka ɗauki carbinka, ka karanta salatin Annabi ƙafa 10, ka karanta istighfari ƙafa 10, ka karanta hailala ƙafa 10, sai ka kalli gabas, sai ka karanta wannan aya: qad shagafaha hubba, qad shagafaha hubba. Ka san ita wannan ayar, wato ‘yan matan Bani Isra'ila da ‘yan zawarawan Bani Isra'ila su ne suka yi wa Zulaika waƙa da wannan ayar, saboda lokacin da Annabi Yusufa ya zauna a gidan Aziz Misra, ai kawai ƙaunar Annabi Yusufa sai ta dasu a zuciyar Zulaika, ta rasa yadda za ta yi. A ƙarshe dai in datse, Zulaika sai ta nemi Annabi Yusufa a kankin kansa. Tana shigowa ta yi kiran Annabi Yusufa, ta cire kayanta, ta cire rigarta, ta cire komai, ta ce: "Qalat hitalak, ya isa gare ka ya Yusufa." Annabi Yusuf ya ce: "Ma'azallah, inna rabbi ahsana maswaya, haƙiƙa Ubangiji ya girmama masaukina, bai kamata in ci amanarsa ba." Ai Annabi Yusuf sai ya juya, yana juyawa ai Zulaika sai ta biyo shi. Annabi Yusuf sai gudu, yana gudu tana gudu. Ai yana zuwa bakin ƙofa sai ta miƙa hannu, sai ta kama rigar Annabi Yusuf ta baya, kya sai ta yaga rigarsa. Tana yaga rigarsa, Annabi Yusuf yana buɗe ƙofa, mai Allah ce mana? Wa alfa ya da ha ladal bab. Ai kawai sai ga mijinta ya bayyana, amma kaidi irin na mata, sai ta ce: "To ya kai sarkin Misra, me za ka aikata wa wanda ya nemi iyalinka da wani abin ƙi?" Haka Alƙur'ani ya ce mana: ma jaza'u man arada bi ahlika bisu'i. Me za ka aikata wa ga wanda ya nemi iyalinka da abin ƙi? Ainihin ina ganin sai dai a yi masa bulala ko a kai shi kurkuku a ajiye shi. Annabi Yusuf ya ce: "A'a, ita ta neme ni." Ta ce shi ne neme ni. Wa shahida shahidun min ahliha, sai ga wani mai shaida daga ahalinta, wani jariri ne, yana daga cikin jariran da suke magana. Wanda ta sa ya ce a duba rigar Annabi Yusufa, idan ta gaba ce ta yage, to shi ya neme ta, in ta baya ta yage, ita ta neme shi. Ana dubawa sai a ga rigar Annabi Yusufa ta baya ta yage. Me Azizu Misra ya ce? Ya ce: "Inna kai da kunna azim, wannan kaidinku ne mata, haƙiƙa kaidinku yana da girma, yana da girma. Yusuf a'ridu an haza, Allah Yusuf ka yi haƙuri, ka kauda kai ga wannan al'amari. Wastaghfir li zambiki, ke kuma ki nemi gafarar zunubanki, innaki kunti min al-khati'ina, domin cewa ke kina daga cikin masu kuskure." To wannan ta sa wannan magana sai ta yi infisha'i a cikin Misira. To ‘yan matan Misira da ainihin zawarawa sai suka ƙirƙiri waƙa: Imra'atul azizi turawidu fataha an nafsihi qad shagafaha hubba. Sai suka dinga: Imra'atul azizi, haƙiƙa matar sarkin Misira, shine Aziz Misira, turawidu fataha, ta nemi yaron gidanta, an nafsihi, a kankin kansa.
To ita za ka ɗauka iya nan, ƙad shagafaha hubba, za ka yi wuridinta ƙafa 12,000, ƙafa 12,000. Amma duk ɗaya in ka ja, in ka ce ƙad shagafaha hubba, sai ka ambaci sunan yarinyar ko matar taka, ma'ana muƙaddara sunanta Jamila, ƙaddarawa ce, sai ka ce ƙad shagafaha hubba Jamila, ƙad shagafaha hubba Jamila, ƙad shagafaha hubba Jamila, ƙad shagafaha hubba Jamila. To sai ka yi 12,000. Kana idan da na 12,000, sai ka ce, to ya Ubangiji, ina roƙonka, ni bawanka wane, ka azurta ni da ƙaunar wance, ka ɗauki ƙaunata da soyayyata da shauƙina, Allah ka cusa a zuciyar baiwarka wance, Allah ka mallaka min ita a hannuna, sai yadda na da ita, sai yadda na juya ta. Sai kai addu'a, kai salatin Annabi alaihi salatu wassalam, sai ka shafa. Ɗan uwa, ka jira ka ga ikon Allah akan wannan al'amari. Da kanka za ka kira ni a waya ka ce, akar makallahu, wallahi mun gwada, mun gani, mun ga yana yi, Allah ya saka da alkhairi. To wannan laƙani ne na mallaka, yana yi, a jarraba a gani. Allah ya ƙara Annabi daraja, Allah ya bar mu da Annabi, Allah ya azurta mu da ƙaunar Annabi alaihi salatu wassalam.